هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه. صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin ikonsa da rahamarsa ya ƙaddara mana rayuwa zuwa wannan lokaci. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda juyawan al'amura gaba ɗaya suke hannunsa subhanahu wa ta'ala. Muna neman gafararsa, muna kuma gode masa da jinjina masa kamar yadda ya kamata da shi. Ba duk da cewa ba za mu iya kiyaye yabo gare shi ba, muna dai yabonsa kamar yadda ya yabi kansa subhanahu wa ta'ala. Ba mu isa mu kiyaye yabo gare shi kamar yadda ya yabi kansa ba subhanahu wa ta'ala. Muna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, bai bar komai cikin saƙon Allah ba sai da ya isar wa mutane. Shine kuma khatamun nabiyyin. A yau, kasancewan wannan fili yana yawan mai da hankali ne zuwa ga rayuwar alaƙar musulmai da Alƙur'ani mai girma. Alaƙar musulmai da Alƙur'ani mai girma, wannan ya ƙunshi duk wani abu da Alƙur'ani ya yi umarni a duba a ga cewa musulmai suna ayyukata shi. Duk wani abu da Alƙur'ani ya yi hani, musulmai su zamanto sun nisanci wannan hani ɗin. A yau abin da za mu duba shine irin abubuwa da suke gudana na yaɗa jita-jita, musamman abin da ya shafi abin da zai zama firgici ga rayuwar mutane ko ba da tsoro ko barazana ga rayuwarsu. Mutane su rinƙa yayatawa, su rinƙa yaɗawa ba tare da samun tabbas na haƙiƙanin gaskiyar al'amari ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mu'minai da su bi tabbas, su bi diddigen duk labarin da ya zo musu, su gane haƙiƙanin gaskiya kafin su ɗorar da shi. Ko da sun gane gaskiya ɗin, sai ya zamanto cikin ɗorar da shi babu wani sharri, kuma akwai maslaha cikin yaɗa shi. An samu gaskiyar al'amari, an tabbatar, a yaɗa iya gaskiya ɗin ba tare da ƙari ba, idan cikin yaɗawan akwai maslaha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, idan wani wanda ba ku san halinsa ba ya zo muku binaba'in, da wani labari, Fatabayyanu, to ku tabbatar da labarin kafin ku ce komai, kafin ku yada, kafin ku yi magana. Fatabayyanu ina an karanta shi da wata ƙira'a fatathabbatu. Ƙira'ar Hamza da Kisa'i suna cewa fatathabbatu, ku tabbatar tukunna. An tusibu qauman bi jahalatin, kar ku je ku samu wasu mutane da wani bayani ko da wani aiki wanda yake na aika-aika bisa jahilci, babu tabbas cikin abin da kuka ji game da su. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, hakan sai ya kai ku ga ku wayi gari kuna masu nadama bisa abin da kuka aikata. Wannan abin da yake nuna mana kawai shine tabbatar da labari kafin yayata shi. Ya faru a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi hadarati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye baina azhurihim, a tsakaninsu, amma aka yayata labari wadda ya shafi mutuncin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shafi mutuncin Ummul mu'minina Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya taɓa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gidan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, afdalu al'umma ba'da nabiyiha sallallahu alaihi wasallam. Yaɗa jita-jita da rashin bin diddige a san gaskiyar al'amari shi ya kai ga wasu sahabbai suka faɗa cikin yayata labarin da ba shi da asali, har Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyi yana tsawa gare su. Allah subhanahu wata'ala yana cewa cikin ayoyin da yi ta magana a suratun Nur, walaula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanak hadha buhtanun azim. Allah subhanahu wata'ala yana cewa dama mana lokacin da kuka ji wannan labari din ku ce ma yakunu lana an natakallama bihadha, bai dace ba gare mu a ce mun yi magana da wannan labari din. A ce Aisha radiyallahu ta'ala anha an tume ta da kaza, wani labari ya zo mai girman gaske ba a san asalinsa ba kuma a yayata. Don haka sahabbai suke nadama, laula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, hadha buhtanun azim. Wannan kiran ƙarya ne mai girma kawai aka jingina gare ta, me hana ku faɗi haka? Allah subhanahu wata'ala yana tuhuman sahabbai akan irin wannan yaɗa labari ba tare da an tabbatar da gaskiyarsa ba. Har Allah daga ƙarshe ke ce musu ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Allah yana muku gargaɗi, yana muku wa'azi, yana muku wa'azi kar ku sake komawa ga irin wannan aiki din har abada in dai kun kasance mu'minai. Ma'ana sahabbai ayan ta sauka dalilin wancan haditha din, amma al'ibratu bi umumin lafz la bi khususi sabab. Haka da Allah ce ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin, ana nufin har abada duk wanda ya ansa sunan mu'mini, musulmi mu'mini, kare sake yaɗa jita-jita, labarin da ba tabbas, musamman in ya shafi mutuncin wani, ko watakila in ya shafi abun da zai zamanto akwai firgitarwa ko razanarwa ko sa mutane cikin wani ƙangi wadda bai dace ba. Domin Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani suratun Nisa daga cikin sifofin waɗanda ba mutanen kirki ba, wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi, duk lokacin da wani al'amari ya zo musu na labarin wani abu na ko Za a samu zaman lafiya, ko kuma wani abu na razanarwa, ko wani abu na tunzirarwa ko firgitarwa, adha'u bi, sai su yi ta yaɗawa, su yi ta kururutawa, su shiga ciki su yi kane-kane. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau radduhu ila rasul, da za su mai da al'amarin zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, su ce ga abun da muka ji, me za ka ce ya Rasulallah? Wa ila ulil amri minhum, a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya raye, kamar mu yanzu kenan, da in aka ji wani labari a mai da shi zuwa ga ulil amri mana, mutane masu masana kuma majibinta al'amarin jama'a, masu ilimi, masu aiki da ilimi, masu shekaru, dattijai. Da mana lokacin da aka ji wani labari wanda ba a san tabbas ɗinsa ba, me zai hana a koma gare su a ce ga abin da ake yayatawa? Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da malamai masana da sun san yadda za su yi, da ke su ne ma'abutan abunan istinbati daga nassosi, daga abun da ya gabata, daga rayuwar magabata, za su iya ciro muku abun da ya dace ku yi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tumu ash-shaytana illa qalila. Allah ce ba don ba falalan Allah ba da rahamarsa a kanku ba, to da kun bi shaiɗan, tabbas da kun bi shaiɗan cikin duk abin da kuke yi, illa qalilan, sai 'yan abubuwa kaɗan ne ba za ku bi shaiɗan ba, ko kuma sai 'yan mutane kaɗan ne kawai ba za su bi shaiɗan ba. Wannan ayoyi da tsawa da Allah subhanahu wa ta'ala yake a irin wa'innan ayoyi da hani da tsawatarwa, yana magana ne akan mutane musulmai mu'mine su nisanci yaɗa jita-jita, su nisanci yaɗa labarin da babu gaskiya ko babu tabbas a kansa. Ƙarshen al'amarin cutarwan zai dawo ga kansu ne. Cutar da labari, cutarwan da labarin zai haifar, ƙarshenta zai dawo ga kansu ne su musulmai masu irin yayata wannan labari. Domin yayata labari wanda ba gaskiya zai sanya fishin Allah, sannan zai sanya abokan gaba su samu dama. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun koya mana darasi. Lokacin da shaiɗan ya yi nufin yayata labari, ya ƙiro labari na ƙarya, yake so ya firgitar da sahabbai. Akwai lokacin da idan aka bi hanyoyi daban-daban don a ruɗar da jama'a su shiga ruɗani da ɗimuwa a cikin rayuwarsu, in aka kasa to sai a je gefe, sai a ƙirƙiro wani labari, sai a jefo shi cikin jama'a, a ruɗa su da wannan labari, a ga yadda za su karɓi labari ɗin. Haka masana suka ba da labari. Sai a ƙirƙiro wani labari a jefo shi cikin jama'a don a rusa tunaninsu, a hargutsa tsarinsu. Sai a koma gefe a rinƙa kallon yadda za su karɓi wannan labari. Idan sun karɓi labarin hannu biyu-biyu suka rinƙa yayata wa juna, shikenan an samu matsala. Wa'incan da suka ƙirƙiro labarin dama abin da suke so kenan, su ga cewa wa'innan sun karɓa. To idan musulmai suka karɓa suka rinƙa yayata wa junansu da junansu, shikenan an samu nasara a kansu. Wa'incan su koma gefe suna ganin yaya labarin, yaya gudanarsa, me yake faruwa. Da aka duba aka ga gudanar labarin, aka ga yadda abubuwa suke tafiya, shikenan musulmai da kansu za su rinƙa yayata labari suna cewa kaza, kaza ya faru, abu kaza, abu kaza, alhali ba gaskiya ba. Su ta yayata labari. To wannan sakamakon yayata labarin da suke yi, wannan shi zai sanya maƙiyansu su ɗau wannan a matsayin makami na hana su wasu abubuwa da kuma shirya wasu makirce-makirce da wasu abubuwa wanda ba su kamata ba, wadda munin sakamakonsa zai faɗo kan al'umman musulmai.
Haka Allah subhanahu wata'ala ya tsawatar wa mutane, ya tsawatar wa bayin Allah musulmai, bayinsa musulmai cewa kar su yi haka. Shi yasa sahabbai suka koya mana darasi kamar yadda aka fara faɗa. Lokacin da shaiɗan ya zo a sifa ta mutum bayan an gama yaƙin Uhud, kafirai sun kama hanya za su koma, sun fara tafiya suka ce, to me za mu je mu faɗa ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan? Me za mu ce wa mutanenmu bayan mun zo ba mu kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Kuma babban manufar zuwansu shine yaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya koma da ransa, to me za mu je mu ce wa mutane a Makka? Don haka a koma kawai. Allah ya aiko mala'ika ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Abu Sufyan suna dawowa da rundunarsa. Don haka sahabbai su fita su tafi Humara'ul Asad wajen Madina kan doro haka su tsaya. Dan suka tsaya a Humara'ul Asad, wayannan kafirai idan suka zo za su razana saboda ganin mu'minai sun jure duk da rauni da jinya da sauransu da suka dawo da shi daga yaƙin Uhud. Amma tun da suka iya sake fitowa, wannan ya nuna suna nan da ƙarfinsu. Don haka su je can su tsaya. Shine suka fita suka tsaya. Bayan sun fita sun tsaya, sai shaiɗan ya zo a sifar mutum kamar mutumin kirki. Ya zo gurin sahabbai ya ce musu, fa mutane sun haɗu, Abu Sufyan da rundunarsa suna can sun haɗu suna tahowa, ba za ku iya tinkaransu ba, za su gama da ku, za su muku raga-raga. Don haka ku koma, ina muku nasiha da ku tafi ku bar nan. Shine Allah ya ba da labari a cikin Alƙur'ani. Su wayannan muminai sahabbai, bayaninsa da ya zo ya gaya musu, ba su ruɗe suka rinƙa jita-jita tsakaninsu ba, ba su rinƙa yayata wa juna wannan labari nasa ba. A'a, sai imaninsu ya ƙaru. Idan za su zo su kashe su ma, to su zo su kashe su suna masu imani. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala suka ce kawai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shine Allah ke ba da labari a cikin Alƙur'ani. Alladhina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Allah ce fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Su ne waɗanda mutane Allah ya amfani da kalmar annas, amma lafzun am urida bihi al-khusus. Lafazi ne wanda yake nuni zuwa ga jama'a, amma ana nufin a mutane 'yan kaɗan. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum. Su ne waɗanda wani mutum ya zo ya ce musu innan nasa qad jama'u lakum, runduna sun haɗu za su zo su muku kaca-kaca, fakhshawhum, ku ji tsoronsu, ku watse a nan. Fazadahum imana, sai wannan ya ƙara musu imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya isan mana kuma madalla da abun dogaro shine Allah. Wannan shine ke nuna cewa da a ce mu'minai za su yi koyi da Alƙur'ani a duk lokacin da, musamman musulman yanzu, da za mu yi koyi da Alƙur'ani, da duk lokacin da wani labari ya zo mana wanda ba shi da asali, ba shi da tushe, da sai mu koma zuwa ga tsarin Alƙur'ani ya ƙara mana imani, ya ƙara mana son Allah. Idan aka ba da wani labari na razani, na ban tsoro, wanda ba shi da asali, ƙiro shi kawai aka yi aka faɗa, to sai mu nitsu, hankalinmu ya koma jikinmu, imani ya ƙaru a gare mu. Labarin mutuwa aka gaya mana, dama mun san cewa kowa zai mutu, kuma muna da imani da yaƙini cewa babu rai da za ta mutu sai ajalinta ya yi. Wannan yaƙinan haka muke da shi. Kuma muna da yaƙinin cewa kowa a cikinmu zai mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. To da wannan duk lokacin da labari ya zo wanda jita-jita ne, babu wani tabbas, babu gaskiya, kawai sai mutane su koma ga Allah su ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma kar su ci gaba da yawan ɗorar da wannan labari ɗin, balle ma su rinka shirya abunan lakcoci ko su shirya wasu tsare-tsare ko wasu barnamij Don a je a yi magana akan abun da kawai yayata shi ya fi yawa akan haƙiƙanin abun da yake faruwa a kansa. Domin shirya lakcoci da shirya abubuwa yana nuna kuna tabbatar da cewa eh, abubuwan ga sunan suna nan, eh, abubuwan da gaske ne, alhali ƙarya ne. Abu 95% na rashinsa shine rashinsa kusan 95% na rashinsa, probability cewa akwai shi is less, yana ƙasa da zero. Babu shi shine tabbas, shine yaƙinan. Ko akwai shi ma ya zama abun da bai taka kara ya karya ba. To bai kamata ku in an yayata magana don a cutar da ku, ku cutar da kanku, ku ci gaba da ɗorarwa ba. So abun da ya kamata shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Don haka bai kamata ba a ce musulmai hankalinsu ya tashi akan labarun da ba na gaskiya ba har su rinƙa ɗorarwa. Ya kamata mutum ya zamanto yana ɗorar da gaskiya, abun da yake da tabbas a kansa, ba abun da ba shi da tabbas ba. Mutum ya zamanto yana gaya wa mutane abun da duk in suka tambaye shi yana da hujja, ko ya karanta, ko yana da yaƙini a gabansa abu kaza ya faru. Kuma nan ma in zai faɗa ɗin ya tabbatar maslaha ne a cikin faɗa ɗin. Amma akwai fasadi cikin ɓata, cikin faɗa, ba kowane ilimi, ba kowane abun da ka sani ne za ka faɗa ba. Ba kowane abun da ka sani ne za ka faɗa ba. Shi sa manya-manyan malamai magabata sun yi babobi jawaz kitmanil ilm khashyatal fitna. Inda ilm ba na usul ba ne, ma'ana ilm ba na asalin usuluddin ba, at-tauhid, al-aqida da sauransu. Inda abubuwa ne na furu' da kuma wasu abubuwa na fawaid da kuma wasu abubuwa wanda ba fa'ida ba cutarwa. Wa'innan faɗansu idan ya zama akwai fasadi, rashin faɗansu shine alkhairi. Shiru a kansu shine maslaha, to wajibi ne mutane su yi shiru a kansu. Don haka jita-jita, balle kuma jita-jita abin da mutum bai da tabbas a kai. Duk abin da ka faɗa Allah zai tambaye ka a kansa, kuma zai maka hisabi a kansa. Amma abin da ka yi shiru baka faɗa ba, Allah subhanahu wa ta'ala bai tambayan ka a kansa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Za a rubuta abin da mutane suke faɗa, suke ba da shaida, suke tabbatarwa. Za a rubuta, wa yus'alun, kuma za a tambaye su ranar tashin alkiyama. Babu abin da mutum zai zo ya ta faɗa yana zare magana a kansa, ba tabbas, ba gaskiya, ba bai gani ba, bai ji ba, ko kuma ji kawai yayi an yayata, an ce masa a ina ka je, ni ma haka na ji. Wannan ma a ce masa a ina ka je, shi ma haka ya ji. Wani zai ce a kasuwa ya ji. Saboda haka ya ishi mutum ƙarya, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, kafa bil mar'i kadhiban an yaqula bi kulli ma sami'. Ya ishi mutum ƙarya ya zama maƙaryaci, ya zama mai faɗan ƙarya, a ce duk abun da ya ji sai ya ɗorar, to maƙaryaci zai zama. Inda duk abun da ya ji zai ɗorar, to zai faɗi ƙarya. Kuma sannan ya ishe shi ya zama maƙaryaci, ya ishe shi ƙarya a ce yana ɗorar da duk abun da ya ji. Haka wajibi ne musulmai mu rinƙa lura da irin wa'innan matakai da koyarwa da Alƙur'ani ya mana wajen cewa in an ji ƙarairayi kar a ɗorar, fatathabbatu, fatabayyanu, tabbatar a gano menene haƙiƙanin abu kafin a ɗorar da shi. Abun da ba tabbas a kansa bai kamata a yi magana a kansa ba. Ko da kuwa alkhairi ne abun, in dai baka da tabbas a kansa, baka da tabbaci, baka da diddige, baka da yaƙini haka abun yake, ko alkhairi ne bai kamata ka faɗa ba. Haka kuma in sharri ne, ko kana da yaƙini shi kuma ka ga abun da ya faru, shi kuma bai dace ba a ce ka faɗa. Bai dace ba a ce ka faɗa. Saboda haka mutane ya kamata su kame bakinsu. Ya kamata mutane su kame bakinsu daga yaɗa jita-jita, daga yaɗa labarin da ba tabbas, daga yaɗa abun da ba gaskiya, daga yaɗa ƙarairayi, daga yaɗa labaran maƙiya addini, daga yaɗa labaran wasu waɗanda ba su san me suke yi ba.
Daga yaɗa labaran wasu masu son biyan buƙata tasu ta duniya. In kullum mutum zai yaɗa labari, to zai yaɗa abun da kawai biyan buƙatar wani ne, ba biyan buƙatarsa ba, ba biyan buƙatar al'ummarsa ba, ba biyan buƙatar ƙasarsa ba ko jiharsa ba, ko ba biyan buƙatar addininsa ba. Zai zama kawai biyan buƙatar wasu mutane ne wanda shi kansa bai san masu waye ba, kuma bai san menene buƙatar tasu ba. Da ba mamaki buƙatar su ta zamanto hatsari a rayuwarsa shi, amma ya taimake su wajen yayata buƙatunsu da muradunsu. Haka ya ku al'ummar musulmai, dole ne mu zamanto muna lura da koyarwan Alƙur'ani da umarninsa da haninsa. Dukkan umarni da Alƙur'ani ya yi babu komai a ciki illa alkhairi. Duk abun da Alƙur'ani ya hana akwai sharri a cikinsa. Ko ka gane ko baka gane ba, ko mun gane ko ba mu gane ba, sharri ne ɗumbi a cikinsa in dai Alƙur'ani ya hana wannan abu. Haka kuma ko mun gane ko ba mu gane ba, in Alƙur'ani ya yi umarni da abu kawai alkhairi ne cikinsa. Don haka ya kamata mu gane wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mutane yaɗa labari, to ma'ana akwai sharri cikin yaɗa labarin da ba a da tabbas da shi. Kai hatta wanda ake da tabbas da shi, wani sa'i yawanci yakan zama sharri ne cikinsa. Babu iyakan labarin da mutum zai faɗa ya wuce Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, malamai sun ce, magabata sun ce. In cikin wannan ne ka tsira. Hakanan kullum ya zamanto labarin da aka ƙiro aka jefo kawai mutum zai rungume shi ya yi aiki a kansa, ko da bai ɗorar da labarin ba, nan ma zai iya faɗawa cikin hatsari. Don haka da ka ji labari kafin ka yi aiki da shi, nemi tabbaci daga ma'abota sanin abun da aka ce a faɗa ko abun da aka ce a aikata. Domin wani abun da za a ce a aikata, aikata shi ma cutarwa ne ga rayuwar ɗan adam. Amma sai ka ga mutane sun karɓi hannu biyu saboda me? Saboda ajiye Alƙur'ani a gefe da yin aiki da son zuciya. Don haka mu ji tsoron Allah cikin waɗannan abubuwa, mu gyara ayyukanmu, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه. صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. وأطاعوه واتبعوه فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأي
All across ocean and land.